So dangin mutuwa ne shi don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai iya raga.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku gidan nan mai albarka, gida mai alfarma, gida na Gaskiya TV, akan shirinmu na Mata Mu Falka. Ko da yake yau shiri ne na musamman da muka yi sabida wato tarbon rana mai girma. Ni ce taku Gimbiya Ummul Khairi Jafar da ke gabatar muku da shirin. Da haka za mu je takaitaccen hutu, idan muka dawo sai mu gabatar da baƙi da muke tare da su a nan gida da kuma ainihin maudu'in da yau ya ajiye mu nan. Na'am.
So dangin mutuwa ne shi don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai iya raga.
To alhamdulillah jama'a, sai mu ce barkanmu da dawowa cikin gida. Kamar yadda na gabatar, kuna kallon mu ne akan shahararren tashar nan na Gaskiya TV akan shirinmu na Mata Mu Falka tare da ni taku Gimbiya Ummul Khairi Jafar. Yau maudu'u da muka ɗauko, kamar yadda na gabatar da farko, yana da matukar muhimmanci kwarai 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 da gaske. Shiri ne na musamman da aka ɗauko yau saboda tarbon rana mai girma, wato ranar Idil Fitr, ranar Idi kenan, waton taimako tsakanin ma'aurata game da wannan rana na sallah muka ɗauko. Za mu duba yadda ya kamata ma'aurata su taimaka ma juna, amma mun duba tun ma cikin wannan Ramadan. Gashi Ramadan na dab da kaiwa ƙarshe, yana dab da kaiwa ƙarshe. Wani taimakawa mace taima miji, wani taimakawa miji ya yi wa mata, musamman watan ga mai rahama da ya kusa karewa, har ma mu kai ga waton shi ranar sallan ita da kanta. Na'am, a nan gida muna tare da waton Hajiya Aisha Obatampa, uwar kirki kenan. In aka ce Obatampa, lalle kuwa Obatampa ce. Muna tare da ita nan gida. Sa'an nan ina tare da Sardaunan Adarawa na Ghana baki ɗaya, Alhaji Ahmed Hamza, muna tare da shi cikin gida. Muna muku barka da wannan lokaci. Na kamar yadda na gabatar, taimako tsakanin ma'aurata biyu, mata da miji. Mu soma ma muna, ko da yake mun kai ƙarshen wata mai girma, muna dab da kaiwa ƙarshe, yana ta kwararowa. Na'am, mu duba shi wannan wata da muka yi, mun kai wurin kusan sallah kenan. Na'am.
Muna cikin daren abin ga lokacin na goman Lailatul Qadar.
Muna na ƙarshe ma. To, wani taimakawa muka yi ma junanmu cikin wannan wata? Mu duba mu gani. Na'am.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa musulmai masu kallon wannan babban gida na Gaskiya TV, muna muku sallama na musulunci. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Gimbiya Ummul Jafar, kin ɗauko magana da ya kamata mu yi la'akari mu kula, don kin ga irin wannan lamari ba mu cika taimaka ma junanmu wani bin ba. Abin da ya sa na ce haka game da mata da namiji, ko kuma maza, macen aure da namijin aure, ya kamata macen aure ki san yadda zaki ki taimaka ma mijinki. Kin gane, tun da namiji na nan shi ya ɗauki fannin maza, amma kamar ɗauke shi ne haka tsakanina da mijina, in dan ɗauke shi ma tsakanina da mijina, ya kamata in san yadda zan yi in bari ya san kamar ni lallai ya auro ni ya kawo ni gida. Ya auro ni ya kawo ni gida. Tunda ya auro ni ya kawo ni gida, ya kawo ni ne gidan iyayena, ya auro ni ya kawo ni, yanda zan yi mu zama abu ɗaya, hannun gana wankewa, wanga ya wankewa, yanda yin taimaka mishi. In wani abu ne in ya bari ya je aiki, shi da shi ya nemo ya kawo. Ya kamata tunda ya bar ni gida, ni ma in san yanda yin kare mishi amanan shi gida.
To amanan ne sai ki ga wasu matan ba iya riƙa amanan ba. In namiji ya baka, wataki ya baki, wataki ya ajiye miki kayan abinci, sai ga ki ta abin ga banna da shi.
Almubazzaranci.
Kina kwashewa, kina rabawa, ko da kan ya san ya sayi miki wani kayan abinci ya ajiye. Wannan nan da yar uwa ta zo ko kuma wata ƙawarta ta zo, tun da miji ya saya ya ajiye, shi ya je aiki, ke baki san irin yanda yake yi ya samu wannan abin ya zo ya ajiye, sai ta kwashi ta ringa bannatar da shi. Kin gani, wannan kuma bai yi ba, ya kawo ki taimaka shi, wanga ba taimako ba ne. Kin ga ya kamata ko menene in mijinki ya ajiye miki, ki san da ki kare shi. Yanda in ya ce san kamar ya ajiye mata gida da ya san ko me ya ajiye, za ki iya ki adana miki. In ya bar abu ne, ki ɗauki ki adana. Mai gida, da ka fita ka bar abin ga kaza, ya san kamar yana da wanda ke riƙa mai amana. Amma wannan ne in namiji ya ajiye abu, in ya fita, to ya zo bai gani kuma. Watakin kuɗi ne ya ajiye, to ya kamata kan ya zo bai gani. Tana gani wataki ya jaraba ki ne, ya gani, a'a, bari in ajiye wanga abin, in na ya Ummul Hairi da ta yi ta adana mini, ko kuma in na bar abina, wataki amanan wani ne dan ajiye gida. To kin ga in kika iya adana abu, to ko menene bai shakkan ajiyewa, ko menene kuma bai tsoro ya ga kaman ya kamata ya nuna miki. Amma kin ga in kina yi mishi a hali na bera, to kin ga ko menene shi ya riga ɓoye miki. To wannan ke kika cuci kanki. To irin wannan kuma bai kamata ba da matan aure ta ringa yi ma mijinta.
Mun gode ƙwarai. Taimako muna duba har ila yau, taimako da mace ta yi wa mijinta kan cikin wannan wata mai rahama. Ba lalle bari mu je gurin Sardaunan Adarawa. Mata na taimakawa maza wannan wata mai tsarki, maza ma suna taimakawa. Mu duba wani taimako ya kamata namiji ya yi, ko da yake mun kai ƙarshe, amma waiwaiwaye adon tafiya. Na'am.
A'udhu billahi al-azim minash shaitanir rajim.
Na'am.
Bismillahir rahmanir rahim. Da farko muna mika godiya ga Allah madaukakin sarki, kowa mai komai, wanda ya ba mu ikon shiga cikin wannan wata har muka kai iya wannan lokaci.
Na'am. Na'am.
Allah kuma ya karɓa mana ibadunmu.
Amin.
Amin.
To, dangane da tambayan da kika yi na taimakekeniya tsakanin ma'aurata, mun amini izini.
Na yi izini.
To, mun gode. Taimakekeniya daman tun kafin aure da akwai, yana cikin ka'idan aure.
Na'am.
Don duk wanda za ka zauna da shi ya kamata a samu taimakekeniya a tsakani.
Na'am.
Kuma wannan taimakekeniyan da ke shigowa tsakanin mata da miji ba lalle ne ya zama na wai sai lokacin azumi ko lokacin sallah ba.
Na'am.
A'a, ya kamata ne duk lokaci, saboda yana ƙara shakuwa, yana ƙara zumunci, saboda mata da miji sukan kasance aminan juna ne.
Haka ne.
So tsakanin aminai kuma abin da ke tsakanin su ne taimakekeniya, yana ɗaya daga cikin abin da ke ƙara aminci tsakanin mata da miji. To duba da wannan wata da muke ciki, dole ne kai namiji kai ne wanda za ka riga mata tashi a cikin dare ko kafin a ce za ka tada ita, saboda dole ne ka bata dama ta huta, saboda an yi aiki zuwa har dare yayi, to ya kamata ta samu dama ta huta. Idan za ta tashi ƙarfe 3:30 ne, kai ya kamata ƙarfe 2 duka kana zaune. Idan akwai abin da ya kamata ka taimaka mata za ka yi, ka yi ɗan nafilfilinka, abin da ya kamata ka yi, ka yi. Kafin lokacin da za ka tashe ta, in ruwan zafi za ka ɗora mata, in kuma miyan ne da ke aje za ka yi girki. Wannan duka ba komi ba ne. In an ce zo mu zauna, kamar da Hausa an ce zo mu zauna zo mu saba, amma kuma zo mu zauna zo mu yi taimako ma juna kuma yana cikin. Kar ka yi la'akari da abin da duniya ke faɗi, saboda lokuta da yawa mu maza abin da ke damu mu kenan, muna tunanin abin da waje za su ce, ai matana ina yi mata sai a ce ko ta ta gama da ni ne ko menene.
Kare da
Amma idan muka yi duba da wani abu kuma, idan ka zo kana cikin wani hali, ita wannan matan naka ita za ta yi maka taimako, ita nan kuma ta ka je ka yi mata wani abu ne, to ka gani bai kamata muna sa hankalinmu kan wannan ba. Saboda haka cikin wannan lokaci kai da kanka taimakon da zaka matan kai ma lada zaka samu daidai da irin ladan da ita ma za ta samu in ta tashi ta yi maka. Taimako yana nan iri-iri. In kai zaka ajiye kayan abincin ne a yi safur, in ko kuma kai ne in an kare kai zaka tattara kayan ne, duka dai cikin taimakekeniya ne wanda mata namiji zai ma mata, mata kuma za ta yi ma mijinta. Na to ya kamata mu yi duba da wannan. Kuma yana cikin kana ga sunna ne ka taimaka ma matanka, sunna ne ka taimaka ma matanka, yanda ita kuma in ta tashi za ta yi maka taimako kan irin abubuwan da kake nema. Kamar da kika yi magana da farko, In ka ajiye mata, dole ne za ta kula maka da hakkinka da ka barta daga baya, gidanka ne, arzikinka ne da duk abin da ya kamata. Haka kai ma ya kamata ka kula da nata hakkokin. Ba wai don kana waje sai ka manta da hakkokinta da ke kanka ba. So kowane lokaci ya kamata kana tunawa, a'a, matana tana gida. Maybe in ya kasance ka yi buɗe baki waje ne, sai ka yi tunanin gidanka me ka bari aka yi buɗe bakin da shi a gidanka. Kar ka zo ka tatale cikinka, ka ji daɗi, kai kana nan kana jin daɗi. Maybe ita da ka barta da dabino sai koko, bayan koko sai ta afki tuwo. Kai kuma nan ka zo ka ci wancan, ka ci wannan, ka zo kuma ka zauna kuma ka hamuke mata ɗan tuwo ka ƙara. Ka ga ba kai mata adalci ba kenan. Kai ka bar ta ta yi maka naka, amma kai ba kai mata adalci ba. To duka wannan ya kamata mu duba mu gyara, saboda kana yi abin da aka yi maka ba zai maka ba, kai ma kar ka yi.
Bari mu sake dawowa gurin Sardauna kamin mu zo gurin Hajiya Aisha Obatampa game da batu na wato taimakekeniya kenan tsakanin mata da miji cikin wannan wata mai rahama, saboda maudu'in mu dai ya yi magana ne game da batun dab da sallah, yanda sallah ya kai, amma muna duba ga cikin wannan wata ne irin yanda muka kasance, za mu duba kamin mu kai sallah. Ka yi wani magana yana da matukar mahimmanci kwarai kwarai da gaske, ka ce yawanci maza she su je su cika cikin su waje, saboda akwai yawanci idan suka fita buɗe baki she sun gama komai waje, an ci nama, an ci kifi, an ci kwai, an yi ci wainan kwai, an sha drinks daban-daban, sai a dawo gida an mutsuke huska. Wani ma da ya dawo gida abinci ya ce, "Walla ban jin daɗi, da na sha ruwa waje na ƙoshi," kaza kaza. Shin haka ya dace?
Alhamdulillah, gaskiya hakan bai dace ba, saboda kai karan kanka idan kai tunani, idan da ita ne take da wannan daman da kake da shi, idan ta yi hakan ya za ka yi ji a ranka? To bai kamata kuma sai dace wata ne wanda wata ne na ibada, wata ne na tausayawa, wata ne na imani, da koramin rashin imaninka cikin wannan watan ya kamata at least ka samu wani imani cikin ranka. To ba zai dace a ce ka fita waje ka yi buɗe baki. Kamar ni haka, buɗe baki lokuta da yawa waje nake yi, amma iyaka na ne in na sha ruwan shayi da dabino ya gama, sai na zo gida. Abinda har mutanen da ke wurin ma sukan tambaye ni, ni ya nake yin rayuwa haka? Na ce a'a, ba haka nan ba ne. Gidana ga abin da na san za a sha ruwa gidana, to ya kamata in je mu sha ruwan tare. Idan Allah bai bani dama kan lokaci muna tare da su ba, bai kamata ni in ci wani abin da ba shi za su ci gida ba. To ka gane, sai ya zama na kamar wani bi ma sai suna mini shakiyanci, ni dai in ba gidana ba ban na ce eh, haka nan ne. Saboda a ka'ida ma lokuta da dama ya kamata mu yi la'akari da cewa ita matan nan ta tashi tana yin daidai gwargwadonta yanda za a yi ka zo ta sarrafa maka wani abu mai daɗi da za ka ci, sai ka dawo sai ka ce mata a ƙoshe kake. Kai kanka idan da kai ne aka yi maka, ya za ka ji ma rayuwanka? Ba za ka ji shi da daɗi ba. So ko ya aka yi, ko da ka je ka ci ka ƙoshin ma, in ka zo ya kamata ka yi mata abin da ita kuma hankalinta zai kwanta, domin ko da faranta mata ka yi bayan ka cuce ta, ka zo ka ɗan faranta mata, kana ɗan samun ragowa kan abin da ka yi mata a cikin. So ina ga a shawarce dai, ka zauna waje ka sha ruwa ba wai ba haramu ba ne, saboda yana kankama maybe lokacin aikin ka time ga yanda ya kasance za ka sha ruwa waje, wannan ba damuwa ba ne. Amma kar ka yi abin da za ka ji daɗi kai cikin rayuwa, ka san ka ji daɗi amma iyalinka ba su ji daɗi ba, kuma ba ka same shi kana jin shi da kwanciyar hankali, wannan sam ba daidai ba ne.
Mun gode kwarai, Sardaunan Adarawan Ghana kenan. Bari mu dawo wurin uwar kirki Obatampa. Kina tare kina da mai gida Baban Nadabo. Shin ko an nuna mana wani taimako ke tsakaninku? Na.
Taimako dai mai yawa.
Na.
Don mai gidana yana taimaka mini ba iyaka. Don mun je mun yi aiki, ko da yaushe ina magana, mun je mun yi aiki daga Kano. Shi direba ne, ni kuma ina aiki gidan Ɗantata. Allah ya ji kan gidan Usman Ɗantata. Shi ina aiki wurin mai suna na, shi yasa shi ana ce mai suna anti. Washe lokacin kuma shi muka haifi ɗa da aka sa mai Yusuf, shi yasa shi wurin shi suna ce mai Nadabo, Nadabo. Wato aikin abinci ne nake yi. In na je kicin kuma shi ya zama yaron nan kuma sunan suriki na aka sa mishi. Yaro ne mai yawan kuka. Mai gidana yana goya shi ne.
Allahu akbar.
Wato bai kazantan irin wai yaro ya yi bayan gari abin ga, yana wanke yaro kan in tashi wurin aiki kicin in zo, ya yi ma yaro sutura, ya yi mai wanka, ya yi mai komi. In abinci ne ya kamata, sai dai wataki in nono dan ba yaro, za a nemi in ba yaron nono, amma in dai ba mama dan ba yaron ba, yana ma yaron komi ne. To mun yi haka wo har muka zo nan gida.
Mun komo gida 86, muka komo gida, aiki na ya kare, na komo gida. Wato da na komo gida, Hajiya Ummul Hair Jafar, kai dai kin zo kin gani kaɗan.
Sosai.
Kai ma ɗana ka gani kaɗan. Har abin ga Malam Saidi yana kwatance daga masallaci ne, ya ce wai in ana son a yi kwatance, a yi kwatance da Aisha Obatampa da mijinta. Don mutum ne da bai ɓoyewa, ba wai yana yin shi cikin ɗaki. Kin ga ina sai da abinci ne waje. Ina ne yana iya zuwa yi min wanke-wanke ma yana yi. Shi bai son ya ga wani abu ya abin ga ya kwashe ne ya gyaggyara mini. Jiya hakan ga da muka je iftar, ba mu yi shi gida kan te dai na gyara abin ga gida, na ajiye mishi nashi. Don na san dan je ni ma iftar daga waje. Hajiya, kan in zo, na zo na kwanta na gaji. Saboda ina aiki tun asuba nake sai da abinci. She tashi ya sa min wuta. Ya ɗora min babban tukunya wo da nake dafa shinkafa kamar na sayarwa, kamar oloka shida. Ya ɗora min wurin taliya kuma, ya kuma hura bayan da ya sa gas, she ya kuma hura wuta kuma ya ɗora ruwan taliya. Ya sa da ina kwana she wuta ya ce, "Aisha, Aisha, Aisha, tashi. Ruwan na tafasa, ke ka san irin shinkafan da daki sa." Kin gani ya ɗauke min wani nauyi. Bai duba kamar ai ni na auro ta yasa bari abin. Kin ga irin wannan da mazaje ke yin nan, ai na yi ma mata na an ce ta ƙare da ni. Wannan abin na ya kamata mu cire shi. Kin ga mijina shi bai duban wani bin ma ni ina ji shi ce, "Baba Nadabo, don Allah kai dai wanga aiki bari." She ce in bar me? She yana so ya hau ne. A kina gajiyan nan ke ba ki son taimaka miki. Kin gani ya yi wa har mutane sun gane tun ana magana har yanzu kowa ya zo yanzu ya bari wasu ma ana kwaikwayo irin abin da mai gidana ke mini. Shi yasa muna roƙo mazaje, in mun ce muna so mu yi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi, ashe ya kamata mazaje su taimaka ma matansu. Don yadda muke jin tarihi da wa'azin da ake yi, ya taimaka ma matan shi, wani wuri ma har ya ɗauki mai shi ma ya goya, har ya yi abin ga yana iya taimaka wurin abinci, har sahabbai wasu sun zo su zo ga kamar ga manzo yana taimaka ma. To me yasa in mun ce muna son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba mu iya mu taimaka ma matanmu? She mu ɗauki wani abin ga rayuwa, she ai ina yi mata tare, ni ban taɓa rena mijina ba. In wani abin ma yayi yana ina ya gani kamar wanga abin ga da yayin ga ni ke da gaskiya, amma ba zan yadda in nuna mishi kamar ni ke da gaskiyan ba. She muna nan cikin fira, she in ɗauka, "Ai Baban Nadabo, kaga abin da ka yi wuri kaza." Cikin fira, a fira yayi daɗi. Shi da kanshi ya ce, "Aisha, maganan ki gaskiya ne." Kin gani, shi yasa mazaje muna ba ku haƙuri, matan kuma wasu da mu ciki. In namiji na taimaka ma matan shi, she ga shi tana so ta mai da shi kamar wani tsoko ko wani dolo. Ai wani abu ne shi, a'a, ba bawanki ba ne. In ya taimaka miki don ki samu sauki, ya kamata ke ma ki daraja shi, ki ba shi girma. Kar ki ce wai domin yana miki ne shi yasa kina so ko me shi kina so ki walakanta shi. Don wasu matan haka suke. To irin wannan yasa wasu mazan ba sun taimaka ma matansu. Amma mata, in kuka sake kuka yi irin kamar yanda ni mijina ke taimaka min, wallahi kun ga kamar aure lamarin shi sau yau mun yi aure, mu ɗauke shi wurin da mu wurin shekara 40 kenan muna zaune da mijina. Amma Hajiya, taimako ba ce ba faɗa ba, ai hannun ga da hannun, harshe da haƙori ma suna yin shi. Amma in aka yi shi a san yadda da yi a sasanta, ba she magana ya fita waje ba. Shi yasa maza muna ba ku haƙuri, ku taimaka mata, mata kuma in maza na taimaka muku, ku yi ƙoƙari ku daraja mazajenku.
To, na tambaye ta insha Allah, wai shekaru 40 yara nawa, insha Allah na tambaye ta. Bari mu dawo wurin Sardauna, ka dai ji abin da Hajiya Aisha Obatampa ta yi magana game da batu na taimako. Yawancin lokaci idan kuna taimakawa matanku, sai ana ganin kamar la'alla matan sun asirce ku ne ko wani abu. Kuma wasu lokutan kuma idan kuna taimakawa matan naku, maza yawanci she matan na rena ku. La'alla yau za ta yi girki, ka yi mata, ka yanka albasa, tana yanka timatiri, kuna aiki dai tare, kuna kicin. Gobe la'alla hankalinka na wani, ko kuma ba kullum mutum ke cikin jin daɗi ba. Tana kicin, she baka zo ka taya ta ba, she ka ga ranta ya ɓata, ya zamo, shin yakan faru? Na'am.
Idan muka yi la'akari da, mummy ki mini gafara, idan muka yi la'akari da mace, idan aka ce maka mace, mace wani abu ne kaman wani yarinya ne, 'yar ƙarama, 'yar jaririya, wanda duk lokacin da ta nemi abu wurinka, idan baka samu ka yi mata ba, yakan zama matsala ne. Saboda kowane lokaci abin da suke so kawai shi suke so. Sai yasa idan irin haka ya kasance, wani lokacin ba a san irin yanayin da kake ciki ba, dole akwai ɓacin rai, amma dole za ka samu ka yi haƙuri, Biye mata saboda kai ne ka nuna mata. Yaro idan ka nuna mishi abu, kullum yana son wannan abin. Ran da baka bashi ba, sai ma manta kaman ka taba bashi ne. Sa in dai ka riga ka fara yi da matanka irin haka, ko da kana cikin wani yanayi, idan ta zo neman wannan alfarma, za ka bari ta gane kaman baka cikin yanayi ne. Sai ka nuna mata ta gane baka cikin wani. Ke ma idan an nuna miki, sai ki gane a'a, mutumin ga yau ba cikin yanayin yi ne. Don da yana cikin yanayi, ba ma sai kin tambaya ba, zai yi, yana yi ne ba tare da tambaya ba. Amma kuma idan muka koma da maganan mom, kin ka duba a so da yawa yana kan faruwa haka nan, musamman wurin dangin miji. Idan irin abu haka yana kasancewa, wani lokaci sai ga suna damuwa, suna ga an mai da yaron su wani soko ne ko wani bita nan, bai san abin da yake yi ba. Kuma shi ba mu gane wani irin zama suke yi da matan nan ba. Idan har matanka kana tare da ita, ba ta nuna maka reni, ba ta maka wulakanci, babu wani abin da ba za ka iya mata ba. Saboda ko wanki kai mata, ai baka yar ba, saboda ba wani abin a zo a gani kai ba, ba kanka kuma ne aka fara ba. To idan muka duba da Turawa, Turawa suna, akwai lokacin da suke suna ɗaukan nauyi su yi ma matansu komai. Idan ba su nan, wanda ya riga zuwa gida shi zai zo ya abin da ya kamata a yi. Amma mu, ko da matan za ta je aiki, kai ma ka je aiki, za ka dawo, amma kana jiran sai ta kuma dawo ta zo ta yi abin da ya kasance na gida. Daɗa kuma idan kai abin ka da ya kamata na ɗaukan nauyinsu, idan Allah ya jarabce ka, ita tana wannan taimaka maka da wannan ɗaukan nauyi. To daga nan ita kuma danginta su ce da ita ne aya. To kin gane ko? To akwai al'amarin da ya kamata mu ma'aurata mu ringa ganewa. Idan muna aure, mu nan da muke aure, mu muke aure, mu manta da abin da dangi ko 'yan waje suke faɗi. Kuma waɗansu mata da dama su suke ma yadda har ake sanin me ke tsakaninsu da mazajensu. Idan namijin ne ya kasance mai mata duk abin da take so ne, sai ta ringa fita waje tana nuna cewa ai ita ta isa da mijinta ne. Idan bata isa da mijinta ba, za ta tana son ta nuna. Kuma ni ina kan fahimtan waɗansu matan suna nunawa ne su ma ga irin jin daɗin da suke ko kuma ga irin sarautan da suke ci gidan mazajensu. Kuma ai ya kamata mace duka ta ci sarauta gidan mijinta. To amma waɗansu sai su juya magana sai zama wani irin abu. To ke da kika gane haka, ya kamata sai ki yi la'akari da irin mutanen da ke gaya musu, yanayin da kike samu a cikin gidan aurenki. Saboda aure abu ne wanda kana so ka zama sarki, ita kuma tana so ta zama sarauniya. Kuma an ce matan nan a bauɗe suke, idan kai ƙoƙari ka miƙe sosai akan karye. To ya kamata sai ka bi ta a hankali yanda ita take, sai ka zauna. Ai sarakai biyu an ce ba sa zama kan kujera ɗaya. To tun da haka ne, sai ka bar mata sarautan wani lokacin. Akwai lokacin da ita ma za ta bar maka sarauta. Kamar yadda kika ce, ai babana yana zuwa ya taimake ki, ya taimaka miki wurin girki, ya taimaka. Ba wai an gaya muna ba ne, gani muka yi kuma muka shaida, muka san abin da ke faruwa. Yawwa, to akwai waɗansu ma har guga mene duk su suke ma matansu. Ana yin irin wannan abu, duk ba haramu ba ne, abu ne mai kyau da ya kamata ma'aurata su yi ma junansu. Amma ke matan nan bai kamata ki ɗauki wannan ki ringa ganin ko mijinki nan soko ne ko bai san abin da yake ba, ko za ki ringa garairaya shi ta yanda kika ga dama ba. A'a, ba haka ba ne. Yanda kike mishi shi ma ai tausayi ne, shi yake kawo mutum ya taimaki wanda ke kusa da shi da kuma abin da ina ga.
Sardaunan Adarawan Ghana Ahmed Hamza kenan kuka ji shi. Da haka dai za mu je takaitaccen hutu. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda ya tsaya, insha Allah.
So dangin mutuwa ne shi, don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ya ɗan uwa mai albarka. Shin ko ka san falalar da ke cikin gaisawa da musulmi ɗan uwanka, ma'ana musafaha? Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisinsa cewa ma min musulmaini yaltaqiyani fa yatasafahani illa ghafara Allahu lahuma qabla an yatafarraqa. Ba wasu musulmai biyu da za su haɗu su yi musafaha su gaisa face Allah ya gafarta musu kafin rabuwarsu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Gidan Gaskiya TV, ina gaida Ummul Khairi da sauran mutane, saboda ita ce gwanata gaskiya. To sauran iyaye ne. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya sa muna da rabon mu zo mu kawo musu ziyara.
Gaskiya TV, samar da inganci.
So dangin mutuwa ne shi, don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara.
To jama'a, sai mu ce barkanmu da dawowa cikin gida. Alhamdulillahi, gida ya yi daɗi. Muna tattauna ne game da batun taimako tsakanin ma'aurata dai, wato game da batu na tarbin wannan rana mai rahama da muke mu duka musulmi ke murna. Allahu akbar, shine ranar Idi. Allah ya nuna mana rana. Amma mun so mu taɓa wata na Ramadan, irin taimako da muka yi ma juna, sa'an nan mu duba wani taimako ya kamata mu yi game da batu na sallah, insha Allah. Sardauna, mun dawo cikin gida. Kuna kallon mu ne akan tashar nan na Gaskiya TV, wato shahararren tasha da kuka sani, tare da ni taku Gimbiya Ummul Hairi Jafar. Mun dawo cikin gida, ba za mu je gurin Sardauna ba, za mu zo gurin uwanmu maganin kukanmu, Hajiya Aisha Obatampa. Na'am. Game da batun taimako dai har ila yau, muna dab da sallah, amma ba mu kai batun sallan ba tukunna. Alhamdulillah, mu duba game da batun ibadunmu. Yawancin lokaci mata sukan fitini mazansu game da batun sallah. Mu duba, akwai wasu nan mazan suna ƙoƙartawa su tarbiyyantar da matansu, musamman cikin wannan wata da muke. Tashi ki yi sallah, wance bari kallon talabijin, yi istighfari, yi kaza, she zama musu gaddama. Ta shagala da duniya. Wannan wata ɗaya da za ta yi aikin ibada, miji na yi, ba ta so ta ba shi haɗin kai. Wani magana zaki? Saboda muna na ƙarshe kenan, mu da sallah ba wani nisa.
Ai maganar da kika yin ga, ke mace da zaki kwanta ma har a ce miki tashi ki yi, ki san kaman kin mai da kanki baya.
Na'am.
Domin wata ne da aka ce cikin wata 11, 12 na abin ga ƙarshen da aka ce ka samu lada mai yawa, ka yi ibada. Ba watan da ake nafilfilu mai yawa kamar cikin wanga wata.
Na'am.
Domin ko ka yi nafila, kin ga wanga ka yi, bayan ka yi sallan ashan, tarawih ga in ka yi, yanzu ga sallan Lailatul Qadr ga da muke yin ga. Banda wannan, wani na iya zama ma ya karanta Kur'ani har akwai masu sauke Kur'ani kwana 3.
Na'am.
Suna yi, yaran anguwanmu.
Haka ne.
Kowane kwana 3 sun sauke Kur'ani.
Haka ne.
Kin gani ko, ya kamata ke kuma ki san yadda za ki yi ma kanki. In kina nan, ki tara yara, yaranki in kuna nan tare da su, ki bari wanga wata su san kaman watan ga wata ne mai muhimmanci. Da in aka tashi, in su ma ran da suka je su san kaman ai da nake wurin iyayena, wanga wata fa ba su yi wasa da shi ba. Amma ya da ki zauna ki maida abin ga wanga lokaci kin yi kallo wata 11, she wanga wata, ai ya kamata ki kada abin ga lamarin kallo ma. Domin kamar yadda Gaskiya TV, kin ga ba su gwada wani abin asha.
Ina.
Da daki ce in ka duba ma, ko me daki duba, karatu daki gani, daki ringa ganin wa'azi daban-daban, daban-daban. In na yara ne ma daki kin tsinci wasu abubuwa ciki. In ma da nuna wani abu ne na, akwai wani da ake nunawa na ƙasan waje ko ƙasan Larabawa ne, wata mai yin abincin nan.
Duka koyo ne.
Duka koyo ne. In kina kallo kin koyi abubuwa mai yawa. Ya daki zauna ke ki saura ki ce kina kallon wannan, tana saura kan TikTok ga kallon abubuwan banza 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 da bai kamata ba. Wanga wata ba wata ne da ki saura kina kallon abubuwan da bai kamata. Shi yasa mata, ina roƙon ku, wanga lokaci lokaci ne na ibada. In lokacin kwana kika yi kwana kaɗan, in kika tashi sauran duka ban da aikace aikace, ki samu wani tasba ma, yanzu ga tasba daban-daban.
Na ban da mai ban
ko ma ba shi hannunki, in kina zaune bakinki bari kina ta abin ga karanta wani abu, kina karanta wani istighfar kina ta yi wanda da ki samu lada, don baki san abin da ka rena shi wata rana shi zai taimake ki.
Haka nan ne. Alhaji Hamza, Ahmed Hamza kenan.
Surukina.
Maza akwai masu shagala, kamar yadda muke mata, muke da mata masu shagala. Wani cikin Ramadanin nan, mata ta yi magana, ta yi magana, ta yi magana, ta gaji, yana kan phone, yana buga games. Lokacin da ya kamata ya samu ma Allah, yana ba phone shi. Ba ka samu haɗuwa da irin waɗannan abubuwa ba? Kana da abokai, kana da wanda kuke tare da su da sauransu.
Shi rayuwa na ɗan adam, duk wani mutum da yake da cikakken hankali ya san wannan wata, wata ne na alfarma, wata ne na ni'ima, wata ne na ibadu masu yawa, wanda kuma duk mutum ya san da cewa a wannan watan Ubangijin Allah da kanshi madaukakin sarki shi da kanshi ne yake ba da ladan duk wani abin da za ka yi.
Jalla wa'ala.
A kuma duk wani aikin da za ka yi wanda inda sauran watanni ne za ka samu in lada 10 ne, a wannan watan za ka samu ninkin Baninki ne.
Baninki.
Kuma mun sani, ba wai ba mu sani ba, to amma duba da zamani da kuma yadda rayuwa ke kasancewa da jama'a, an riga an shagala da ainihin sha'anin wannan wayoyin nan namu na hannu da yake yanzu kowa za ka gani waɗansu ma, wallahi waɗansu sai ka gansu ba ma kallo kalle kallon banzan ake yin ba, ana nan ana kan super bet.
Super bet.
Ka gane?
Cikin azumi.
Cikin azumi, wanda kuma ka san da cewa wannan abu ba abu ne mai kyau ba, ko da ba azumin ba ne, ba abu ne mai kyau ba, amma ana cikin watan azumin abin da mai shi ya sa gaba yake yi kenan. Kuma da zaran zaka gaya ma mai shi, sai ya kawo maka kabli da ba'adi, ya gaya maka shi ga abin da ya sani, ga abin da yake. To duba da irin wannan mutanen ba a takura musu da yawa, saboda kowa da yadda Allah ya halicce shi, kuma Allah shine mai shirya mutum, baya iya shirya wani mutum, bai iya sake mutum. Kai ne naka ne ka ringa mai shi magana ta cikin siyasa, a siyasance za ka iya mai shi magana ya gane, saboda malamai sun yi wa'azi da dama hana cikin wa'azin, kuma kusan kullum ana yin wa'azi, dare da rana ana yin, kuma ba wai ba a ji ba, ana ji ne. To amma da yake mutum ya riga ya shagala da duniyanci, idan za ka zo ka zauna za ka mishi magana, ƙarshe ma maybe shi ya fi ka sani, ya fi ka sanin abin da ya kamata da abin da bai kamata ba. To irin waɗannan mutane ana musu magana ne a siyasance, ka yi daidai iya gwargwadonka, Allah ya san ka yi. Idan mai shi ya ji, ya ji, idan mai shi kuma bai ji ba, tsakanin shi ne da Ubangiji. Amma da akwai abin da ya kamata mu matasa ma musamman mu gane, wannan wata ne na alfarma wanda ko baka iya komai ko istighfari kake yi, zaka samu wani falala mai girma, wanda istighfari, muna cikin yanayi na talauci, yanayi na matsuwa, yanayi na damuwa. Istighfari wani abu ne da yake wanke muna talauci, yake wanke muna duk wani damuwa na cikin rayuwa, in dai har ka riƙe shi har wannan istighfarin ya aure ka. Ga su subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim, duka suna nan wanda zaka runga yi, ba zalla sai ka riƙa carbi ko wani abu ba. Ko a wayan ma kake riƙe da wayan, ka tsarkaka zuciyanka, kana yin waɗansu zikirori cikin zuciyanka, zaka samu alfarman wannan. Amma sai ka ga musamman, kin ga yanzu haka cikin wannan lokacin masallatayya da dama ma sun rage. Saboda me? Saboda imanin ya riga ya tafi. Kuma yanzu da yawa an shagala, yanzu sauran kwana nawa, sauran kwana 7 ko sauran kwana 8 a yi sallah, ana tunanin yanda za a yi a yi sallah, ya zan yi in samu kayan sallah, ya zan yi in samu matana, ko ya zan yi in samu budurwa.
Ana gyara
Yana nan dai daban-daban, kowa hankalin shi yanzu ya shagala kan yanda za a yi a samu shagulgulan sallah yanda ake so. Kuma ai idan za ka samu shagulgulan yanda kake so, wannan wata wata ne da kake samun shi guda wata ɗaya a shekara, baka sani ba za ka kai wani shekaran ko ba za ka kai ba. Duba, amma da yawa ba mu gane ba. Kaga an fara da waɗansu, ba za a gama da su ba. Waɗansu ran da za a yi sallan, duk da rigiman da yake, ranan zai bar duniya. Maybe ƙarshe abin da ya ma wahalan ma ba zai same shi ya yi amfani da shi ba.
Haka nan ne.
To amma duk da haka hankalinmu bai zo ba. Yaushe ne za mu san wannan? Dole sai mun yi haƙuri, muna bi da lallami, muna faɗakarwa a hankali a hankali. Yanzu ba wai da rigima ne zaka faɗakar da mutum ba, saboda ko malami yayi wa'azi yanzu, yanda duniya ya zama yanzu, in malami yayi wa'azi sai ana so ma a challenge shi. Wani na ji wani wa'azin ya sabanin abin da ka faɗi, so yanzu me shi na so ya challenges, musamman idan aƙida ba iri ɗaya ba ne. To wurin wannan duka yana kawo matsaloli. Da nan ne nake jawo hankali, a mini gafara, hankalin malumman ya kamata su dunga muna wa'azi yanda za mu fahimci abin da muke da inda muka fito, inda za mu da kuma inda za mu koma. Saboda mutane da yawa, wan yayi wa'azin shi daban, wan yayi wa'azin shi daban, ni aƙida na ne nan, wannan aƙidan shi ne nan, sai kaga abin da kusan abu ɗaya ne, bambancin ɗan kaɗan ne kawai, kin gani? Amma saboda wannan bambanci ƙarami sai kaga mutum ya watsar da duk wani addinin shi ma gefe ɗaya. To ba wannan muke magana bisa kai ba dai, muna magana ne kan batun yanda muke tafiyar da rayuwarmu cikin wannan wata. So Akalla dai ya kamata mu duba mu rage waɗansu, musamman cikin wannan kwanannaki da suka
Insha Allah. Mun gode ƙwarai. Muna dab da sallah. Yanzu za mu shigo ainihin maudu'u, muna dab da sallah. Aji Aisha.
Na'am.
Obatampa, wani taimako ya kamata mace ta yi wa mijinta ga sallah sabida a samu a yi sallan nan cikin jin daɗi?
Ko da yaushe ina magana, mata iya mu duba zamantakewa mu tsakaninmu da mazajenmu. In mijinki na da shi kin sani, in mijinki bai da shi kin sani.
In kin san mijinki bai da shi, in ke Allah ya hore miki, wallahi tallahi, yi ƙoƙari dunkule wani abu mai nauyi ki sa cikin abin tsakaninki da shi, kar ki ba ma yara su bashi. Je ki bashi, ki ce mai gida gashi, ka yi mana kayan sallah. In dai kina da shi. In kuma ba ki da shi ne, watakila hankalin miji bai zo ba, watakila hankalin shi ya yi zafi, zaune da shi, mai gida, na san ka san kaman babu fa, amma yanzu yanda za mu yi ne mu duba cikin kayayyakinmu, mu duba, don akwai kayan watakila akwai wani ba sawa, an daɗe da gani. Sai ki gyara, ki wanke, ki sa mai wani ɗan starch kaɗan, a kai a goga. Ranar sallan nan mai gida ya sa, ki fesa mai tulare, ke ma ɗan nakin nan ke ma ki sa, ku je da shi wurin abin. Kuma ki yi ƙoƙari yanzu dai Allah na tuba, ga irin abin ga naman kajin ga, ki ga an yi, akwai waɗanda ke yankawa ba irin na cold store nan ba ne. Ki ga mai shi, akwai wata ɗiya na Hauwa tana, ya sunan shi?
Ba mu kira.
Eh, ba mu kiran sunanta. Tana yanka kaji na, Hajiya. In kika ce an yanka an gyara, wani na yana cikin fridge ne ma. Ki je ki sai, ki zo ki wani ɗan abin ga fulonki, ki yi wani ɗan abin ga karakaranki kaɗan, ki ajiye kan safiyan sallan nan mai gida ya te, don ba ran layya ba ne. Kan miji ya fita ya je abin ga idi, yi ƙoƙari ki yi mai wani ɗan abu kaɗan. Shi yasa irin wannan fara yin miyan ma tun jiya, ki sa cikin fridge. Kan da safe miji ya tashi, kin bari ya cika, ya ƙoshi. In ya fita, shi da kanshi ya tema, shi yana tunanin gida. Amma ki ƙyale miji da yunwa, ki te watakila wani na nan tana da shi. Amma Hajiya Ummul Khair Jafar, ɓoyewa shi ga tana ai abin ga tun da bai kawo ba. In bai kawo ba, yana da shi ya ɓoye miki, ya yi ma kanshi. Ke ba shi ki samu lada. In ma akwai yara tsakani ne, yi ƙoƙari ki ba shi abin ga, ki ce mai gida gashi nan ka sai sutura ka ba yaran. In kuma akwai kayan yaran ne, samu yadda da ki yi, ki gyaggyara dai ki sa ma yara. In ya so yara ke ma in sun fito, to kamar ni ƙofa na haka, kun san dai yadda muke yi. Akwai wani yaro, Allah ya ji kanshi, Isaka. Muna abin ga mu sai wani gunan aje musu suna sha. Shekaran kamar yadda suriki na yi maga wani ba da shi da a yi ba. Yaro nan shine farko wanda yake zuwa ya buɗe in lokacin buɗe baki ya kai, ya cicire ma yaran samaruna, don bai son yaran su zo su yi ɓanna, don wannan nan bai yi azumi ba, shi ga ana gudu gudu a zuwa abin ga. To shi ki tsaya, yau gashi nan ba shi cikin mu. To ire-iren haka da yake magana, watakila muna magana ga Allah ya san gawan fari. Yau muna magana ga au in te ba da ni za a yi sallan ga ba, Allah shi ya sani. Muna roƙo ne Allah ya sa mu gane shi lafiya. Amma mu yi ƙoƙari mu ringa taimaka ma mazajenmu. Kai ma namiji, in matanka ta taimaka maka, ka san mata, kai mata godiya.
Haka nan ne.
Ke kuma mace, in namiji ya baki, mu iya ce mai gida mun gode, mai gida Allah ya sa albarka. Ni mai gida nan ya fita ya sani. Don na kira ya, in ya ce min da shi wani wuri, in na duba lokaci na kira shi, ka kai lafiya? Shi ce, shi yasa in ya ga na manta ne kira, kin ga ya kira ni. Aisha, na kai lafiya, shi tuna kamar ai ban kira shi ba ne. Shi yasa mata mu iya bari mu da kanmu da mu jawo hankalin mazajenmu.
Haka ne.
Yana zuwa gida. Ba ke da ki iya kore in da shi ya tafi, in ya zo baki san yanda abin ga, to wannan ba daidai
ba ne. Ya je zugum, ya dawo zugum.
Ya dawo zugum.
Hajiya, mun ɗauko batun sallah, amma ina so mu ɗauko, akwai wani Allah ya mata wadata, ya ma mijinta wadata, su da kansu Allah ya musu wadata. Amma mijin bai san yadda zai iya taimaka ma waje ba. Ga sallah ya kai. Yaya ya kamata wannan mata ta yi ma mijinta? Saboda yawancin mata su ke ce ma mijinsu, "Taimaka ma wane, taimaka ma wance." Yaya ya kamata matan kirki ta kasance da mijinta?
Ai, matan kirki ya kamata in kika san kamar mijinki yana da shi, Allah ya bashi, wai ya tafasa har ya cika, murfi, ya kuma Ya taba murfi.
yana wai ya cika ya taba murfi.
To ke ne ya kamata ki nemi ma mijinki lada mai yawa.
Haka ne.
Mai gida, kamar yanzu haka kina na shi ki ce, "Mai gida, na ga kayan kan ga yayi yawa. Ya kamata mu cire mu kai inda ake nema. A'a, mai gida, kana da arziki. Kawo in je in sayi shinkafa ko in sayi wani mai." In je wasu, tana nan tana zaune kawai kika yi mata ba zata ba. Akwai wanda aka yi mai ba zata ba, kamar irin yadda kuka yi ma wata yariya.
Haka ne.
Tana kwance da kuka zo na gaya, na ce, "Ku duba yarinyar, ga yara da yawa, ga miji babu, ga ta nan." Hajiya, ran da kuka kawo mini abin arziki na je na ba ita wannan yariya. Ta yi ihu ne har aka tambaye ta me ya faru. Sai ta ce kaya aka kawo mata. Kaya aka kawo mata. Kin gani ko, ba shekaran jiya da kuka bata ta karɓi nama wurin Malam Musa mai hula.
Yariyan nan da ta zo da shi suka fara abin ga Azumi da shi.
azumi.
Shi yasa jama'a mata, ina gaya muku, ko da shi kuka san mai gidanku yana da shi, wata shi yayi zafi, in ji yaran Nima, yayi zafi yana wani haraka, ke nuna mishi, kawo hankalin shi: mai gida, tunda na kaman kayi zafi, to kawo in ya so in je in sai, mu je mu ba bayin Allah da ba su da shi. Kamar yadda shekaran ga bayin Allah an yi taimako sosai ka yadda muka ga kuka yi. Shi yasa don Allah ina ba ku haƙuri, matan aure, mu yi ƙoƙari mazajenmu, mu yi ƙoƙari yadda mu taimaka ma wanda ba su da shi.
Na Alhaji Ahmed Hamza, ga sallah zuwa, ya kamata namiji ya kasance da matan shi wurin taimako? Na'am.
Taimako da miji ya kamata yi da matan shi lokacin sallah yana da yawa, saboda wani abu ne kaman wannan ma ba a ce mishi taimako ne, hakki ne, nauyi ne da yake wuyan shi da ya kamata ya sauke a duk lokacin da aka fuskanci irin lokaci haka. Saboda me? Saboda matanka ne, kai ka auro ta ka ajiye, suturanta kanka yake, cinta shanka duka kanta yake. Kaman ba kaman a ce baka da shi ba. Idan baka da shi ne wannan kuma kun san da za ku yi dabara, kamar yadda ita mom ta yi magana, kun san da za ku yi dabara a san da za a yi mai a yi a rufa ma juna asiri. Dole ne matan kowa za ta yi kyau, kai ma ya kamata ka bar matanka ta yi kyau, ta fi kowane mata kyau. Eh, ni na yadda da ko kai baka yi kyau ba, matanka ta fi kowane mata kyau, kai kai kyau. Ka in kin understand? Saboda yau za ka sai in shadda ne, ka je ka sai an ɗinka, in kuma abaya ne an sai an sa. Abinda dai zai fito da ita a ce ita kuma yau ga ta ta fito, hankalinta ba zai je kan wata 'yar uwarta ga abinda 'yar uwarta ta yi har ya zo ya zama. Saboda mata da yawa idan suka ga ba su samu yadda suke so gidansu ba, sai ga ƙawarsu ko 'yan uwansu su sun samu, sai ka ga a wannan ranar, ranar farin ciki na, amma ita sai zama ta ranar kamar ranar bakin ciki, saboda ba ta same shi yadda kowa ya samu ba. To ba wannan za mu duba ba, ya kamata su duba da cewa hannun nan ba ɗaya ba ne, kowa da yadda Allah ya yi shi. Yau kana iya ka samu, gobe baka samu ba. Idan an samu sai a yi haƙuri da yadda aka samu, idan ba samu ba kuma sai a yi haƙuri wanda kenan a gyara, sai a yi amfani da shi. Kuma ala kulli halin na san bayan da za a ce shekara ya kai, cikin ikon su Allah, cikin girman su Allah ba zai baka abin da zaka faranta ma iyalanka rai ba, babu shi. Don ko kai bai baka ta side ka ba, yana iya ba matanka wanda za a yi kuma a samu rufin asiri. Domin in ba zan manta ba, a ita Gimbiya da take zaune nan ga akwai shekaru da dama wanda sai dai ma kawai ga kayan ya riga ya zo kenan, an riga an yi komi an gama. To wannan maganan daga baya kenan ake yi, saboda me? Ta san cewa mai yi ne. To in kana yi ko baka da shi, ba a sanin baka da shi, ana yi maka. To dole ne ka yi godiya, ka jinjina ma irin waɗannan mata. To muna son kowane mace ta san da cewa ba kullum ne, ai ko da mijinka yana da shi, kana kan ɗinkuwa ka zo ka bashi, yana da kyau kuma ya ma fi jin daɗi. Ga wani ɗan abin gada da akwai wani lokaci da ta je haji, sai ta siyo mini wani material. Wallahi hajiya, yanzu na ɗauko material ma sai ta karbi hannuna ta ce wallahi ban sa. Kuma na ki bayar da material saboda ni material ya fi min kowane kaya na kyau.
Allahu akbar.
Amma ita ganin ta ya tsufa in bar sawa. Kuma wallahi hajiya, duk lokacin da zan fita da wannan riga sai na samu wanda ya tambaye ni batun wannan riga.
Haka ne, haka ne.
Kuma ina son wannan riga har gobe, ta sani. To bayan ga wannan kuma akwai sha'ani na girke-girke, sha'ani na abubuwa. Ba wai don kai ka je ka siyo kajin ka kawo sa ita ta yanka ta ya za ta yanka ta.
Kamin ma a kai wannan, cikin Ramadan ki maganan taimakekeniya. A gaskiya ne, gaskiya ne director, kana magana da ni wannan kai da kanka ka sani gaskiya ne. Ajiya, ai wayinda babba ya sa kafa na baya kuma na ƙoƙari shi ma ya dora nashi sawun kai ne. Haka nan ne. Akwai wani gida da muka zauna, kullum suna kwatance, saboda muna wata ran na fita kamin zo na yi late, ya ce na kai gida, me za mu dafa tun da ke baki kai gida ba? Haka muke yi.
Haka ne. Me yafi wannan?
Haka muke yi.
Me yafi wannan?
Ehe, haka muke yi. Shi yasa ba she lalle sallah ba, mu duba ma cikin Ramadan da kan Ramadan ga muna dab da sallah, namiji duka ya kamata ya yi koyi. Ko ba kai ba sarki ba, ba malami ba, Ba wani attajiri ko kai wane ne, namiji ya kamata ka taimaka ma matanka.
Kwarai. Kwarai.
Ita ma matar ta taimaka. Kuma namiji in yana taimaka ma matan shi, ba shi ke nuna cewar matar ta rena mijin ba. Kin ga wannan taimako da ke tsakanin mata da miji yana kara danƙon soyayya ne. Saboda tana ga kaman, idan na yi wasa na fita, ba ina faɗi ba ne saboda ka ji. Muna faɗi ne saboda masu ji su ma su koyi.
Su ma su koyi.
Saboda idan mijinki kullum yana kyautata miki, in yana kaza kina kaza, kina kaza, shi ma wallahi ko ya ne kina tsoron yau idan na fita hannun shi ko ya fita hannuna, wa zan samu?
Daidai miki irin wannan.
Ko kuma ita Kuma shi ma kanshi, a yanda matana, ko da wani abu ne, ba ce kai namiji ya yi aure yana da entitled ya aure huɗu, amma namiji dai ya ce ina irin kyautata mai da kike yi, ya ce zan rabu da ita sannan kawo wani, ba zai faru ba. Sai dai ya kawo wata ku zama biyu, kuma kullum yana ganin girmanki.
Kwarai.
To ni magana nake, shawara nake, namijin yana taimaka miki gida ba shi ke nuna cewar za ki rena shi ko a'a ba. Ko kuma yana taimaka miki kullum, yau in bai taimaka miki ba, sai kina ganin cewa wane shi har wata har ta kira, eh, ina aiki, ka bani ni kadai. Ai ba aikin shi ba ne, son ran shi ne cikin soyayya ya so yana ta. Me za ka ce kamin mu dawo gurin Hajiya Aisha?
Eh to, kamar maganar da kika fara, ba shi ga sarki ko malami ko wane ne, ai ka aure ta. Kuma idan ka aure ta nan, ba ka auro ta a matsayin baiwa ba ne, ka auro ta a matsayin mata wanda kake so. To kuma duk abin da kake so, ina muke killace kuɗin ba a bankuna ba? Ina muke killace gold mu ba cikin ɗaki? Inda dole mu killace matanmu kuma mu ajiye su, mu musu abin da ya kamata, saboda muna amfani da su, suna amfani da mu, muna samun kwanciyar hankali da su, suna samun kwanciyar hankali da mu. To ya kamata dole ne mu yi musu abin da suke so, inda ya kamata.
Abin da suke so,
Kamar da take magana, ana yi sai ai akwai wani lokaci sai ga mata, a isa yau ni kadai zan je kai kayan wanka na, wato ba tanya na ma kenan. Kuma kana zo ana gaya maka ne indirect, ka tuna kamar a abin da ka saba yi ba ka yi ba.
Yau ne zan kwance gashi na.
Isa yau ni da kai zan kwance gashi na, ka bar mini gashi na in kwance. Eh to na kwance na sha fara kai kai kai, karya ne, ana son ka zo ka taba gashi.
Eh, ka zo ka taɓa, haka.
To sai ka ce maso, zo ki zauna, sai ka kama shi ka kwance.
Zo ki zauna, sai ka kama ka kwance.
Duk wannan ba komi ba ne.
Ban sha'awa.
Kuma in kana yin haka nan, 'ya'yan da kuka ajiye Sai su kwaikwaya.
Sai su kwaikwaya.
Kamar akwai waɗansu yara kanana, kullum ba iyayen ana cikin fada, kadan kadan baban ya ce, "Hey, duba na blow ki na." Isa yanzu yaran abin da suka samu kenan, da guda ta guda, "Hey, na blow ki." Yaran mata kuma, "Hey, na blow ki." Ka gani ya duba da abin da iyayen suke yi kowane lokaci. Saboda shi Zaman aure da kanshi zama ne wanda ya danganci siyasa, wasanni da abubuwa da yawa ya kunsa.
Ba tabiya mai kyau ba ne.
Saboda haka dole ne muna ɗaga ma juna kafa. Za ta ɗaga maka kafa wani lokacin, wani lokacin za ka ɗaga mata kafa, saboda Allah yana ba ku duka dama lokaci lokaci. Tana samu dama, lokacin da ta samu dama, kai ta ba ma wannan dama. Tunda ai da take nan da kake nema aure ta, ba kai kaɗai kake zuwa ba, akwai masu nema da yawa. Sai ita ta ɗauka, sai ta baka wannan dama. Ai tana da daman da za ta ajiye ka wani wuri wannan lokaci. To yanzu kai da ka samu dama, ai ba abin walakancin ka ba ne.
Sam, sam.
Ko da kamar da ta ce in ma za ka yi ƙari ne, ai ni yanzu ko zan ƙara mata, in dai ba matan da za ta yi mata biyayya ba, ba zan yarda ni da ke mu zama ba.
Allahu Akbar.
Eh, saboda ya kamata ki san inda zaki, ki san wurin wani. Ni ma ina mata biyayya. Ai ba wai in kana matanka biyayya shine wai ta fi ƙarfin ka ne.
Ta zama tsuwa, ina.
Kamar yadda waɗansu suke gani, idan kana yi ma matanka wani abu, kamar a'a, a'a, to a ita ke ce da shi, a ita ke riƙe da shi, a bai iya yi komai sai da shi.
Ya daka mata sawa cikin mutane, mai daka mata sawa.
Abubuwa da irin waɗannan abubuwa suna faruwa, amma in kai da kake cikin abin ka san cikin abin da kake, ba ruwanka da abin da mutane za su faɗi. Saboda ni in ma wanki ne, za mu yi wanki tare. In shara ne mu yi, in wanke-wanke ne, ni ba ni da wani ga abin. Saboda in ka tashi ina za ka je ka faɗi? Ka je wurin iyaye, ai wallahi yanzu shi ke mata wanki, shi ke mata wanki. In ma na ta gaya maka ko ni mata yana mini, tunda ina yi mata, ta gaya maka ko ni ma yana yi mini. To, abin nan kenan. Kana yi, ka yi ma, in kana yi ma iyalinka, Ka yi ma iyayenka kwatankwacin abin da kake ma iyalinka.
Haka nan ne.
So ko da sun ji, ba za su samu wani damuwa ba.
Ba za su damu ba.
Amma in ba ka yi musu, kana musu girman kai ne, dole in sun ji, uwa da ɗa, dole damuwa zai dan zo cikin al'amarin.
Shi dame su.
Amma idan kana yi, kana free ne da kowa, saboda zaman gidan aure ba wai an ce don kai ne namiji in ka zo ka zama zaki shikenan. In kana waje shi ka zama zaki, amma in ka zo gida shi ka zama ɗan ƙaramin bera.
Ka zama bera fa.
Eh, a juya ka yadda aka ga dama.
Matar ta zama kyanwa.
Eh, to dole ita za ta juya ka. In ba ita za ta juya, zai juya ka? Wani daban bai iya juya ka waje, ita no za ta juya ka.
Sam.
In ka zo kai da iyalinka, sai ku zama abu guda, wani bai fi wani ba. Kamar ni haka, ni irin a wai an cire ma mutum kyan shin abincin shi, ni haushi nake ji, saboda mu duka mu guda ne, amma ya kamata mu ba juna mai girma yanda ya kamata, sai ga zama sai yayi daɗi.
Sai maɗaurin shi wuri ɗaya.
Isa muka komo da batun sallah, yanda zai kamata mu zauna, ai ba wani abu ba ne kai ka zo ka fige kajin, ka wanke, ka gyaggyara, a zab kama ɗaya ɗora mata ana zabgiyon, ka kama gaban ka, kai ma ka yi wani abu.
Kai wani abu.
Eh, kai ma kai wani abu. In an tashi da safe ana raba, za a raba abinci ne ko ana sa, oh, samu wani kaza, oh, samu wanci kaza, kai ma ka ɗauka an ba wani, kai ma ka taimaka, duka ana cikin jin daɗi, saboda rana ne na farin ciki, rana ne na jin daɗi. Muna dai roƙon Allah Ubangiji ya kai mu wannan lokaci muna cikin lafiya da yawancin rai, kuma Allah ya ba mu ikon taimakekeniya yayin da muke magana.
Mun gode ƙwarai, Sardaunan Adarawan Ghana Ahmed Hamza kenan. Bari mu dawo wurin uwanmu maganin kukan mu, Hajiya Aisha Obatampa. Kin dai ji abin da Sardauna ya game da batu na sallah, saboda muna dab da sallah, taimako da ya kamata mu yi wa juna. Na'am.
Ai ɗana ya riga ya faɗi ma, ya gama faɗin komai, domin ya gwada kamar lallai ɗana ne. Ni haka nake so in ga namiji yana yabon matan shi, kuma in ga kuma mace. Yanzu gashi kun sa ni saka kun yi shirin tagwaye. Eh? Ai ko wanga ma ya nuna kamar lallai kuwa kuna nuna soyayya tun daga gida. Kin gani ko namiji, nuna ma matanka so, ita ma ta nuna maka so ka gani. In ka nuna ma matanka so, wallahi ba ta ci abinci ta kaɗai in ba kana nan ba. She dai ta ce ka ce mata ci wataki dan je wani wuri. Amma ka ga abin ga wani namiji, mata ta ci abinci ta kare har ta yi bacci, yanzu dai zo ya kwankwasa mata ƙofa, ga gani bai riƙa shafin shi wo. Yanzu dai zo sakandare zai bata mata kwana. Awo ita matan ta je ta zauna wani tana fira, wata ƙyale miji yana zaune ɗaki shi kaɗai, ya je aiki ya zo ya gaji. Maimakon ko me kike cikin gida, ya kamata yanzu kin bar shi ya zo, shi ki koma wurin shi ki zauna. Mai gida wurin aiki, ya wurin aiki, kuna fira, yana cin abinci, kina fira da shi, yana jin daɗi. In ya ƙare, kin kwashe kin fita da shi, ki koma ki zo ki zauna. Lokacin nan firar da kike yi waje da ke da abin ga mutanen gida ya ƙare, yanzu sauran na mai gidanki ne. Kai ma kaka je ka zauna base, ka ƙyale ta har ta yi bacci tukuna ka zo da safe ka tashi kuma kana gudu gudu kuma daka. Ai ba bauyanka ba ne, kamar yadda dana ya faɗi. Iyayenta na son ta fa ka je ka auro ta. Ashe ya kamata ka auro ta ka kawo ta, yanzu kai da ka zama uwa, ka zama uba. Ke kuma ko da yaushe ina faɗi ma matan aure, in na je aka ce yi nasiya, shi ce to kin gani yanzu ummanki da babanki kenan, kai kuma ka riƙa amana. Shekaran jiya ka wasu amare da su wuce ƙofa, ina zaune, she yana riƙe da baginta, she ta mata rataye mayafin. Kina ganin kamar dab da azumi aka yi aure. She na ce amarya, ɗora mayafinkin nan bisa kanki. Kai kuma mai gida, yanda ka riƙa nan, kaka ji kunya ka ce ai na au abin ga. She ya fashe da dariya. Da za su wuce wasu gaishe ni, amma da suka je suka yi gaishe gaishe ne da ya komo, she ya ce umma mun gode. She ya godiya, she ya zo washe gari, she ya riƙa wani dan milo da abin ga, she ya kame ya ce umma, yanda na ga lamarin kin nan, she yasa na zo ne a yi ma matana nasiya.
Kawai.
Magana ne musu kawai suka wuce wo. Amma she ya kuma komo kashe gari, wai ya zo ne ya ga kamar lamarin ko ya yi tambaya, wataƙila ya yi tambaya ne dai zan ce. She ya zo ajiya she kan ayi maganan ga she da muka yi wani shirin, ana ganin kamar auren nan da samarin nan zai yi, uwar gidan ba da ta yadda ba, amare kaza kaza makaro. Sai yanda aka yi na haɗa matan amaryan da uwar gidan, hajiya, yana da ban sha'awa. Shi yasa muna roƙo iyaye maza da mata mu yi ƙoƙari mu ba mata haƙƙi, maza kuma mu ba abin ga matan nan su ma haƙƙinsu. Ba in ka auro mace, in ta ganka da ta ganka da shi gaban ta ya faɗi.
Sai gaban ta ya faɗi.
Hey, yaran ga babanku na zuwa wo.
Babanku na
Ya da ka zo ina ce babanku na zuwa, muna tsoro. Mai gida nan kana zuwa muna jin daɗi kana zuwa.
Haka nan ne.
Domin mun san da ka zo ko baka riƙa komai da ka kawo mana ba, ka zo ka sa mana annashuwa.
Ka kawo farin ciki.
Amma da ka zo ina tsoro, ina manne manne, wata ki da ka fita ma shi ina Allah Allah ma ka fita. Na me?
Wani irin mene, wani soyayya kenan? Ya kamata mu so junanmu, mu nuna ma juna soyayya kamar yadda kuka sa ni saka kuke yin ga wanga na faɗi, wanga na faɗi. Kuma na san kuma na zo na gani haka nan ne, domin na taɓa zuwa gidanku, na zo na ga layya, kina soye-soye, yana tsaye ya rika abin ga yana kwashe nama. Me ya fi wannan kyau? Shi yasa jama'a musulmai, musuluncin mu daɗi, wurin soyayya akwai daɗi, amma mu muka bari lamarin ya yi wuya. Wasu matan kuma da mu ciki, ko da yaushe na fa wasu matan da mu ciki, in namiji na taimakon ki, kina ganin kamar wawa ne. Kar ki mai da namiji don yana taimakon ki shikenan. In kina mishi haka nan, to bai ƙara ta wannan, ke kika sai ma kanki.
Haka nan ne.
Amma ni haka mai gida nan dai taimaka min, bai shakka.
Bai shakka don ba reni.
Bai shakka don ya san ban rena shi. Ya dan rena shi kuma kai baka wasa kai kamar da ka rena shi. Duba shekaran wani samari ya yi mishi, "Hajiya, irin abin da na yi, kin ga har shi daga shi, Aisha ya isa haka nan." Aisha ya ce, "A ban yarda a rena min miji." Shi yasa mata mu bari mazajen mu su zama mana abin daraja, mu kuma mazan mu su san darajar mu. In muka yi haka nan, ina tsammani yana da kyau.
Ko akwai abin da za ka ƙara mu dawo gurin Hajiya Aisha saboda batun girke-girken sallah, mu duba yadda ya kamata mace ta kula da wurin. Akwai abin da za ka ƙara?
Eh to, ai ba wani abin da za a ƙara, an riga an faɗi duk abin da ya kamata a faɗi. Ƙarin bayani da zan yi ne musamman inda ta ce batun mata, domin kusan yanzu duniya ya koma hannun mata. Sai sa mata da yawa in suna tare da mazajensu, in suka sun fi su samu ko sun fi su ɗaukaka, sai ka ga suna son su su zama mazan akan su su zama mata. Saboda ina kira da waɗannan mata su gane cewa ba wai ƙarfinsu ko kyansu ko kuma a'a ikonsu ne sa Allah ya ba su ba, a'a, ya ba su ne domin ya jarabce su, ya ga ya za su yi da zamantakewan aurensu. In kina taimaka ma mijinki kan al'amura, ba shi ke nuna cewa kin zama ke ne mijin nan ba, a'a, Allah ya baki ne domin ya ƙara miki wani daraja gobe kiyama, ba wai ya baki ba ne domin ki walakanta mijinki. Saboda shi arziki abu ne guda biyu. Allah yana baka arziki idan ka bi da shi yanda ya dace, ka samu aljanna. Idan ka bi da shi yanda bai dace ba kuma, sabanin haka nan. Saboda shi wannan duka jarabta ne kike gani, domin ya zama yanzu duniya ne duniyan mata. Domin duk inda aka je aka ajiye business, mata na shiga gaba ya fi maza. To ya kamata kar mata su ɗauki wannan, don mata da yawa sun ɗauki wannan, saboda wannan ba su ɗaukan mijinsu a matsayin komai, don ni ke komi. Waɗansu ma suna bar hatta 'ya'yan ma su rena mazan gaba ɗaya. Saboda me? Saboda in sun san kama yaro bai zuwa ya ce, "Baba, ba ni kuɗi," zai je wurin ma, "Ba ni, ba ni." Sun san kamar baba bai da shi. Kin understand that? To shi ita kuma tana son ta bari 'ya'yan saboda ta samu soyayyen 'ya'yan nan. Ko me za ta bari 'ya'yan san kamar ita nan ita ke yi. Saboda haka she yaran sun san kamar ai mu umman mu ne, ko mu umman mu ne. Isa ko baban yayi magana, shi bai da wani zance sai abin da uwar ta ce. Bai kamata ya kasance kuma haka nan ba, musamman muna da yara, ya kasance yaran mata ne kuma da yaran mazan, saboda waɗansu yaran da sun duba abin da ke tafiya cikin gidansu tsakanin iyayensu, shi suke duba musu ma suke fita da shi, wadda ko mace ne ko namiji ne, duka abin da suke su ma fita da shi kenan. So idan ku kun rufe asiri kanku da kanku tsakaninku, yara ba ka lalle ne don sun zama yaranku su san tsakaninku da sirrin da ke tsakaninku ba. To idan muka duba wannan, muka gyara wannan, za a ga za a samu zama mai kyau, kuma za a samu kwanciyar hankali. Yaranmu kuma za su tashi cikin wannan ladabi da wannan tarbiyya. Ina ga ya kamata mata mu duba, ku gane da cewa idan kun samu, idan kuna taimaka ma mazajenku, ba shi ke gwada mazajenku nan su zama muku mutanen banza ba, ku rena su. Don wata ma har waje sai ta sa, to in ban bashi ba bai da abin You know, kowa ya san kamar ita
yi. Inna lillahi wa inna ilaihi
ke bayarwa.
Kuma at times ba wai tana yi don proud, tana son a san ita ke mijinta.
yi
Eh, mijin bai da shi. Har musamman balle in kai wasa ana cikin wannan yanayi, ka je ka dan hango wata, ka shiga uku. Shege, me kake bani, ni ke yi maka. To mu je ka yi mun gani. You know, irin waɗannan abubuwa duka ba alheri ba ne. Allah Ubangiji ya sa kuma su ji su.
Amin, amin. Sallah na zuwa, maza na ƙoƙari su siyo kaji, in nama ne da wagashi da sauransu. Ko menene dai aka sai, sarrafa shi yanda ya kamata mace ki sarrafa wannan ranan, yanda ya kamata mu sarrafa girke-girken mu ranar sallah, saboda tarbon kenan. Muna dab da Allah, wani na nan tana ji tana kallon mu, za su tsinci wani abu kaɗan cikin abin da za mu faɗa. Sallah ya kai. Ko yanzu ma ai za mu iya soma shirye-shiryen batun girke-girken mu, saboda an kawo kaji, an kawo kaza, an kawo kaza. Na'am.
Ni abin ga in ɗauke shi ni yadda nake yin nawa.
Ni ana kwana 4 a ƙare azumi, ya kamata in yi stew na, in yi soye-soyen nama ma. In na ƙare, ina soya naman ne, in yi stew in ajiye. Shi yasa kin ga anguwa ma duka shi ya ɗauki ka, domin waje nake yin abina, saboda ina da abin makwauta da nake sa musu. Shi yasa kin ga in na je na yi siye nan, in na zo ban jira shi abin ga kashe gari, kana gajiya ma. In ka bari ranar sallah kike tashi ki yi komi, kina gajiya.
Kina gajiya.
Amma kin ga in kika yi shi kamar a ɗauke shi jibi da a yi sallah, sai ka je ka yi siye ki, kika yanyanka albasan ki, kika tana naman, kika soya. In abin ga kin cire wani ki yi kare-kare ne, sai ki cire wani ki yi kare-kare ki ajiye. In na soye naman ne da abin ga wanda ake Fulo, in ka soya ruwan naman, dama kin gama da hulon, kin yi kin kare, naman baki zubawa ciki, sai ki ajiye.
Fulo.
In firiji ne, saka cikin firiji. To da safe, don ni da asuba nake tashi in abin ga in dora abinci. Yasa wannan shinkafa da baki ki dafa shi mu ce jibin nan, amma fulo dai kin riga kin gama kin ajiye. Shi yasa da safe in kika tashi wannan, shi ki dora shinkafan. Kan a ce ma da fito abin da ki je ki yi sallah asuba, ni na kwashe shinkafa na sa cikin flask na ajiye. Shi yasa samarunan da ke ci abinci, in suka zo na da sassafe, an samu abinci a ci. Kin gani, in kare-kare ne kuma, in kina son ki yi sakwara ne kuma, kare-karen da safe ka tashi ki daka dan sakwaranki. Kan mai gida wannan nan yana son cin abinci mai nauyi tukuna ya je idi. Wannan nan kuma in ya sha shayi, she ya je ya zo tukuna ya zo ya abin ga ci abinci. Wannan nan da safen nan ranar abin ga ƙaramin sallah dai yana son ya ci abinci. To wannan marmari, dan sakwara da miyan karkara, in mai gidanki ya iya ci.
Ga sarkin sakwara na.
Eh, ki yi mai sakwara, ki yi ma suriki na da sassafen nan. In mai gida na kin ga suriki na ya iya ci, da ka wani dan sakwara kaɗan, inda mankani ne, in wani burode da ki bari ya ji ne, in rogo da abin ga dundu ne da ki haɗa ki daka mishi. In miyan nan ki Ki bar ki ga kamar ya natsu.
Har ya girgiza kai.
To a ni kin san fura nake sha.
To.
Asuba fura yake sha.
To kin gani ko?
Sannan
To inda asuba hura yake da dama huran nan, wannan naman da aka soyan nan, cire wani dan guda biyu ki sa mai cikin plate ki ajiye mishi. Mai gida ya yi shiri, ki duba shirin shi, kar ki bari ya shiga wani kayan shi ya wani abin ga. Ki duba, a'a, kamar yadda ya zauna farkon ai
Ɗazu da ya zauna ina ta gyara nan, kuna ta dariya.
Kina son abin ga aikin ya fito domin a ga aikin. Shi yasa ya kamata in yayi kan ya fitan, sai ki duba shi. A mai gida, hullan kan ga yanda ka san shin ga gyara shi. Shi ya gyara. In kuma kin ga abin ga ƙwallon rigan ne bai yi ba, kama ki gyaggyara mishi. Ki ga kamar mai gidanki ya fita tsaf, da in an fita sha ce wa ke gani, wa ke zuwan nan, da ya wuce. Ai dama mu mata an ce ka mu sa tulare, amma mijinki tulare mai kanshi, bari ya ji tulare mai kanshi. Da ya wuce sha ce mai gidan wane, sha ce ai mai gidan Ummul Hairi Jabir, gimbiya Ummul Hairi, sha ce a lalle ya isa, ya isa ya zama mijin abin ga.
Malama Kina ajiya, kina ta gwadawa matan sun muna wur sun zo da yawa.
Ai matan ko sun zo ma, irin yadda Yadda kike tarbon shi ba za su iya su yi ba.
Sun zo da yawa.
Shi ya gaya mikin nan, ai kin ga yayi magana kamar yadda wanda dai aure ce ba wai ban son matana bane, dan aure ki ne saboda sunna ya ce in aure ki, amma dai ina son mata, shi yasa ban son kika zo ki rena matana. Kin gani ko? Shi yasa in kika yi meshin nan, ai ke kika gyara shi yasa wata ta fito.
Haka nan ne.
Yau inda kin bari ya zama dakun dakun, wata ta shigo?
Ina.
Ba za ta shigo. Ashe ke kin kawo alheri gida kenan. Shi yasa matan aure, yadda na gaya muku ga ku bari ranar sallah da ku je kuna da ku je idi ma, kuma kan ki je idi ma kamar baki komi kofan ɗakin ki ba, kin kare kin ga gyara wurin, kuka je idin kika zo lokacin nan in kin raba, ni ina yin raba abinci ma tukuna in je idi.
Allahu
Don na riga na kare abincin da sauri. Shi yasa wayanda na san dan sassama kika sa musu, kika kai musu, sai ga she mai shi ya ji daɗi, yana zaune daga bisa an kawo mai abinci. In ta ji ita da yaranta suka ci shi, amma ki bari a sha kanshi baki sa ma mai shi ba, wannan kuma ba daidai bane.
Bari mu dawo gurin Sardauna Adarawa game da batu har ila yau. An siyo, na ga ɗazu ka soma wannan magana, namiji ya fige kaji, ya yi kaza, ya yi kaza. Amma yawancin maza, yawanci abin da ya sa kika ga na ɗauko na in ji Bature ya ce na emphasize, Na ƙarfafa kan game da batu na a yi a gyara kaji gida.
Ƙarfafa.
Aji Aisha, yanzu haka ga da yake gobe muna jajibi, yanzu haka gobe sallah, in ba yi sallah gobe ba, jibi an yi sallah insha Allah. Ajiya, kin ga titunan unguwanmu duka yawanci ana sayar da kaji, kuma yawanci kajin nan masu siyar da kajin ba masallata ba ne. Kuma yawanci ana zuwa a tsaya a sayi kaji waje.
Su su yanka, kuma me shi ba sani ba, ba masallata ba ne. Daga baya muka zo muna ji. Ka je ka sayi kaza a yanka maka waje wai saboda kiwuya. Mu mun tashi mun ga yayanin mu maza, idan an yanka gida, an ya jera kaji 10, 20 an yanka, mazan su za su tsige kajin. Har da iyayenmu maza su za su zauna a gyara kaji su taimaka wa mata. Amma yanzu kowa ya fita waje ne. Wani magana za ka yi wa 'yan uwa maza?
Dama ai shi a magana na yanka, dole ne idan za ka ci yanka, ka ci yanka wanda ya zama na yankan da aka yi halal. Kar ka zo ka ci yankan wanda an dai yanka dai ne kawai ba tare da abin nan ba. Saboda shi a shawarce nan ya kamata, tun da kazan daman ai da rai za ka sai, kiwuya ne ya sa muke yin waɗansu abubuwa da yawa. Kuma dama shi aikin kaza, ba gyaran kaza da menene, ba aikin mata ba ne. Aiki ne na maza. Tunda muka tashi muna yara, idan aka kawo kaji gida, muke aiki, har faɗa ma muke yi kan gyaran kajin, saboda muna son kowa na gwada iya skills shi wurin aikin gyaran kajin. Saboda haka in ka kawo kajinka, kai da kanka za ka iya yanka kajinka kana gida ka ajiye. Ba kowane yara suka iya aikin kaza, amma ka ajiye kana yi, su ma sun ga yadda kake yi, Su ma sun koya su iya saboda wata rana.
suna koya.
Amma idan muka saura muna son komi sauki yanzu cikin rayuwa, kuma ba rayuwan ba haka ya kamata ya kasance ba, ba samu abu sauki haka nan. So idan kamar yadda ita mamu ta ce tana aiki kwana 3 kafin sallah ma, to ka gani wannan rana idan an je an siyo kaji, kai ka zauna an yanka, an gyara kaji, an fige, an cire duk abin da ya kamata a cire, ka yanyanka shi sala-sala yadda ya kamata a yanyanka shi, an sa zabgewan ma kai ya kamata ka kai shi kawai ka je ka ajiye shi kan wuta a zabge. To daga nan kai ka gama aikinka. Sauran soye-soye nata ne, in dai ba wani abin daban take so kuma ka taimaka mata da shi ba. Wannan lokacin kai ka shiga ka je kai wanka ne, ka kuma gyara jikinka, ka kama wani abu daban. Waɗannan 'yan mintunan ba shi zai sake maka rayuwanka ko shi zai hana maka samun abin da za ka samu ba. A'a, yana ƙara shauƙi da soyayya da kuma farin cikin da aka ce mu sa mu juna a cikin wannan lokaci. Saboda lokacin da kake yin nan, ita kuma tana nan tana, maybe za ta leƙa ma tana kallon ka, sai tana jin daɗi, tana tunanin, "A, mijina ke mini hakan ga." Ita kuma tana tunanin ta yi maka wani abin da zai faranta maka rai daidai wannan lokacin nan. To ka gane, kafin ka gama duk wani abin da kake, wani ma ana cikin za a ɗan kwakwashi wani ɗan tsoka tsoka a je a yi maka wani abu dai da za kai ma za a faranta maka rai cikin abin da ake. Saboda haka in mun yi wannan, ba mun yi ma kowa ba ne, mun yi ma kanmu ne, kuma mu ma za mu samu lada. Saboda in an yi, duk wanda aka ba ya ci, kai ma kana da samun ladan da ke ciki. Ni abin da nake so mu maza mu gane shine duk wani abin da za mu yi na taimako ma iyalinmu, muna samun lada ne. Muna samun lada ne. Shi aure abin da ya gada kenan. Do ana zama ne a zo mu zauna, zo mu saba, amma duk da haka nan ya kamata duk wani abin da ka san da za ka yi domin ka samu lada wurin iyalinka, ka make sure kana yi, kana samun wannan lada. Don an ce ko ba komai ba komai, farin ciki ma in ka sa musu wani abu babban lada ne yake da shi da in ka ba su. So ina ga idan ka taimaka a kan yin al'amuran gida da sauransu, wannan ba wani abu ne. In kuma ba ka yi, kai kaga kamar kai girman ka ya wuce kai, saboda akwai wanda su suna ga arzikinsu ko matsayinsu ya wuce inda za su zauna su yi wannan, sai ka nemo wanda za su yi mata. Eh, sai ka nemo wanda kana da yara. Duk wanda ya kai ya kai wani yana da yaran da yake iya yi takama da su, sai ka nemo su a zo a zauna. Da ke da ce suna zaune waje, iyalinka na ciki, su yi abin da za su wuce. In kana zaune kana yawo yawo, kai ma kana dubawa ne, fine, kai ne baka iya kai ka, amma ka sa wanda zai yi. Amma ba dai ka bar mata, an zo an yanka kaji sai ka zuba mata. Ita ne da fige kaji, ita ne da duba yara, ita ne da yin fulo, ita ne da yin wani abin ma sai yayi yawa. Sai ga lokacin da kake son ka ci moriyanta, ba wani abin moriya jikinta, an riga an gaji. Wani moriya za ka samu jikinta? So da haka nake ba mu maza shawara da mu duba, mu duba, mu kamanta. Idan ba mu iyawa, mu nemi wanda za su yi muna. Ya so mu taimaka ma matanmu, saboda taimakon yana da kyau. Kagan an yi an kare, an tashi za a tafi wurin sallan Idi, mu duka an shirya an tafi wurin sallan Idi.
Ba gajiya.
An je an Ba wani gajiya, da murna da farin ciki.
cikin murna.
In kun zo dan futun da za ku na kankanin lokaci kafin ku fita ne kuma sai ai wannan futu, a cacci abinci, a zauna a ji. Duka duka abin duka kenan. Abin duka, ba wani abu bayan wannan. To in ba ka yi wanga ba, me za ka kuma yi?
Wallahi babu.
Ba wani abin da za ka kuma ka yi. Abin da duka duka za ka iya ka yi kenan.
Ka gani? So in ka zauna, ba ta ce maka dole dole ka zo ka dafa mata shinkafa ko ka zo ka dafa mata, ka zo ka yi mata miya. Amma wanga kai da kanka idan ka duba, akwai mata da yawa da su ma tsoron kajin ma suke ji. Akwai wata mace na nan, mace ne amma tana da kyankyami waɗansu abubuwa da dama. So duk wannan idan ka ɗauke mata, ta samu ita ma cikin kwanciyar hankali ta yi abin da ke so, wannan duka ba wani abin damuwa ko abin da ba za a iya a yi ba ne cikin rayuwa ne a cikin gari na.
Mun gode ƙwarai, an jinjina maka Sardaunan Adarawan Ghana, Allah ya kiyaye mana kai. Bari mu dawo gurin Hajiya Aisha, wani ƙarin bayani kike da shi da zaki game da wannan? Kin ga dai yanda ya faɗi, saboda yawancin lokaci, Allah kiyaye Malama Mardiya, Allah kiyaye mana ke, ita ta taka kafan mu, ta ce ai masu siyar da kajin nan fa rabi fa ba musulmai ba ne fa, kawai dadara ma kajin wuka suke yi, kuma ruwan wanke kajin, Hajiya, she kin gani yana da ban kazanta. A sa kaji, a sa ma wannan kazan, a sa mai, a gyara, a cire wannan, a sa ruwa guda, an gyara kaza wurin 100. Yana kazanta. Ni ran da na gani na ce kai, ba da ni ba. Kin gani, wannan duka ya kamata mu duba. Ko da yake akwai yan uwanmu dai musulmai da suka bubuɗe wuri, ba muna kashe musu kasuwa ba ne. Wayannan kuma su suna, ana zuwa a sayi wurin su a gyara, kana gida ma an kawo maka. Amma duk da shi muna so mazan mu su sa hannu, wato su, in ji Bature ya ce su participate cikin abin da muke yi. Su ma su shiga cikin aikin da muke, muna gani muna ina aikin. Mu da su muke aiki tare, muna, yana da ban sha'awa. Yana ƙara danƙon zumunci, yana ƙara soyayya, yana ƙara kuma shakuwa. Ko da tafiya mai shi ya ba shi nan, in za ka yi sai ki ce, "Inda wane na nan da yau shi ya min kaza." Ko me za ki, kin ce wayyo Allah, inda wane na nan da yanzu mun gama. Me za ki magana?
Inda wane na nan ga shi shekaran jiya da ya je kasuwa, shi ni kaɗai ne wurin sana'a, kuma kin san ina sai da biredi. To ina wurin shinkafa, shi ma yana wurin duba biredi. In aka ce
an muka zo wurin, wataran mu ke sayan miki da bread muka zo.
Haka ne. Rannan ma ba suriki na
shi ke yanka bread, muke wurin muna.
Mami ya beto bread, shi ce, eh Allah, alherin Allah ya gaida baban na Dabo. Ai domin ban kiran sunan shi yasa shi na ɗauki sunan yaran ɗaya, shi ina kiran sunan shi da shi. Kin gani, don ba kasafai za ka kira sunan mijinka ka ce mashi wane ba. Sai dai wanda ya san sunan shi ya san kamar. Wani ya ce, "A to shi ya sunan shi yake ce?" Ya ce sunan shi, ai ga sunan shi, amma bai yi in kira sunan shi haka nan. Shi yasa jama'a, kamar yadda yake magana batun yanka abin ga, ni ban yanka kaza na dai waje a yanka Sai dai gida yara dama da yake ina da yara, da na yanka yara sun gyara.
mini.
Kuma yaran Samana da ke zama wurin kuma da yake sun san tare da su ake yi, nan da nan an gyara mini abin ga, shi kazan. Shi yasa ya kamata mu yi ƙoƙari, ƙiwuyan ga da yawa da muke bari wai saboda son sauri, mu bari maƙotanmu anna da ba su iya yanda za su yanka, mu kai su yanka mana. Wani ma na nan da na ji ma wai saboda abin ga wurin yanka, in ka ce ya yanka maka, da yake yana sai da kajin, wanda ya mutu ma yake ajiye maka.
Inna lillahi wa inna.
Eh, wani da na ji.
To, kin gani.
wai Wai abin ga, kin san kajin haka wani suna mutuwa.
Haka ne.
Shi yasa dama ya yanka ya aje, ke kin ce abin ga kin je ki zo. Shi yasa shi ya baki mushi. Shi yasa in kika je ka sai kajin, in kika kawo gida ki gyara abinki. Me shi ne take ta ce, kin ga wangan kina saran bar mishi abin ga kaji, kin ci mushi.
Kin ci mushi, an haɗa miki
da sha yanka wannan. To kin gani ko da yake ba mu gani ba, an faɗi mana ne. Shi yasa matan aure tun da mun ji, shi kai ma ka yi la'akari. In kika sai kajinki kai gida, ki bari a yanka miki, ki bari ki sa ruwan zafi. Mai gida kai ma ka yi ƙoƙari ka ce. Wani ma saboda iya gyara kaza, har hanjin kaza ma yana iya gyara shi kamar abin ga na rago.
Haka nan ne.
Ki ga ya gyara hanjin kaza, ya tatse shi, ya yi shi. Yaran da suka yi gyare-gyare shi a yi musu, shi a soya musu su ci. Shi yasa mu yi ƙoƙari don Allah. Wangan sallan ga da za mu shiga mu gyara.
Insha Allah, ko da yake muna da mintuna kaɗan, amma mun yi magana game da batu. Kaga da muna, ko da yake kai ba ka sanin lokacin, Hajiya Aisha dai ta sani.
Na me kenan? Ke da shi, ke shi bai sani, ke kika sani.
Me, Sardauna, Allah ya kiyaye mini kai. Kaga idan aka siyo kaji, aka kawo, ana murna. Da muna yara, idan aka kawo kajin gidanku, ya kake yi? Da rai an kawo, kana murna. Ni an kawo shi yanzu gida, shi yanzu in kiɗiya in ce mu namu nawa. Ina tunawa, ni kin sani dama nan ce uwar shagwaba, na saba da na kiɗiya namu kajin, na ga uku ne. Na je Can na ga nasu fudu, shin zo in girke kuka.
Ya ci gaba.
Shin ce she an karo, na murna don na so namu ya fi na kowa yawa. To kin ga na kiɗiya she an ya ga Ben, Allah ya kiyaye shi, yayan kaninki ko yayanki Kenan.
Yaya.
To she so ya ƙara, she fi nasu yawa, shi hankali na ya kwanta. Ina ganin kajin nan yawan su an jera da rai, kin ga ina murna.
Yanzu komi ya zo sauƙi.
Yanzu Komi.
Da in aka ce sallah, kajin nan ma kawai kina
kana kuna yara ko kana zo ga kajin gidanmu, kataran shi ma aka soya ban baka kataran gidanmu, kana gwada kana murna tun ba yanka ba. Amma yanzu kamin a zo an daddaure cikin roba, an yayyanka, an bai da ma. Me za ki gaya mana?
Kuma kin ga abin ga lokacin da kuma akwai ƙasa.
Akwai ƙasa.
Sai sa in aka gina Aka tona shi a abin ga jinin shi, a gama komi a rufe.
Tona. A rufe.
Wani ma da gashin kazan ma duka shi a zuba a rufe. Amma yanzu ko ina an siminti. Shi yasa wani na nan kuma bai iya tsafta ba. Shi ga cikin abin ga gotan nan duka, wataki gotan ƙarami ne, shi ga jini duka yana kwance, ya zama kamar hanta. To kin ga wasu ire-iren haka yake bari kiwuya, shi a je a kai wurin masu gyaran nan a je a yi.
Haka ne.
To ya kamata in dai ka yanka shi daga gida, ya kamata ka tsaftace wurin nan. In ka kare, yanzu farazun ga gashi nan da an kare no, ke amarya ke ma kina zo, mai gida in ya kare shi ki fito ki sa ki wanke wurin nan duka.
Haka ne.
Ba a sani ma kamar kun yi wani aikin kaji wurin, amma ki ga wuri na nan dauda, kuɗa dukan yamma hakan ga, wannan kuma ba daidai ba ne. Ya kamata mu yi ƙoƙari mu magance.
To in an tashi farkon asubahin Idi, an je masallaci an dawo, mai gida, me ya kamata, ya kamata a kasance kamin a je Idi, farkon abin da ya kamata?
Ita ai in an tashi, farkon abin da ya kamata a yi Idi ne, mu duka mun san akwai wankan Idi da ya kamata a yi, wanda wannan sunna ne da ya kamata kowa ya sani kuma za a yi. Kuma kafin a je Idi, ya kamata ka ci abinci sannan ka je Idi. Ya danganta da irin abincin da za ka, ba kaman lokacin sallar layya ba ne. Layya ne sai ka je ka dawo bayan yanka ma tukunna waɗansu suke ci abinci. To in ka tashi, idan tea ne za a sha, sai kowa ya zauna a duba, a tea za a zauna a sha. To tun daren jiya sai a so kayan tea da komi yana nan ajiye. Meanwhile aikin fulonki an riga an gama yi. Abincin da za ku dafa, in kuma za ku dafa da kun zo ku bayar, don akwai waɗansu ba su ba da abinci ranar sallan nan sai washe garin sallah. Kuma ni ma ina goyon baya da irin haka ne, saboda wani lokacin sallah kowa abincin ya bugu, waɗansu na abincin ma ba ci, ƙarshe zubarwa ake yi.
Sallah abinci na buguwa.
Amma kashe garin shi nan ka gani waɗansu ba lalle kowa zai yi abinci ba, an samu abincin ya tafi. In kuma abincin ne za a dafa a ci, ya danganta dai da yanda iyalan za su sarrafa rayuwarsu. Kin ga komi duka tsakanin iyali, ku kuke shawarta, kuka san yadda za ku tafiyar da al'amarinku. Ni kamar ni haka, ke kin sani, in na tashi da asuba, in na gama komi na, fura nake sha.
Fura.
Kuma wannan abu ya ɗauko ne tun Haka nan fura ni nake sha.
Yana da asali tun
In na sha fura, daga baya sannan a wuce in je masallaci. To ya danganta, ku tea za ki sha, yara kowa ya sha tea, sai a sai kayan tea a ajiye. An tashi, waɗannan na shiryawa, waɗannan kuma na yin abin da ya kamata. An tashi an sha tea, sai a tattara juna, sai a wuce masallaci. To daga masallaci, ba wai daga wurin ne in ka tashi shikenan ai ka gama komai za ka shiga wani rayuwa kuma da ka bari, a'a. Daga wurin akwai ɗan mutane ɗaya, biyu, uku da ya kamata a ziyarta, sai ka je ka ziyarta, kamar iyaye da manyan yayanni haka. An je an ɗan ziyara na minti kaɗan, sai a komo gida a zo a huta. To in an zo an hutan nan, daga baya akwai fitan da za a yi, in akwai hawa da za a yi ne, in menene, sannan kuma kowa ya kwashi kanshi a je a abin da za a yi. Amma dai in an tashi da safin nan dai, dole ne a san da za a yi a sarrafa juna, kuma a yi ƙoƙari ko ya za a ɓata maka rai ka daure, saboda lokaci na farin ciki, bai kamata a samu ɓacin rai da damuwa ba, a daure.
Akwai abin da ya kamata a yi da farko baka tuna ba, baka fara tuna wannan farkon an tashi asuba bayan an gama sallah, abu na farko da ya kamata ma'aurata da iyalai su yi sa'an nan?
Addu'a.
To.
Shine farkon abin da ya kamata, addu'a.
A gode ma Allah.
Eh, a buɗe, a yi addu'a, a gode ma Allah, kuma mu yi ma juna addu'a.
Kuma sannan dama already kafin a kama azumi an riga an nemi yafiya ma juna.
Yafiyan juna.
Kuma ana cikin yi ne ana neman yafiya ma juna kowane lokaci, amma kuma duk da haka nan ana sake neman yafiya, a yi ma juna duka addu'a.
Addu'a.
Shekaran da aka kare, abin da ya kamata kuma arziki da alkhairi, kuma Allah ya karɓi ibadun baki da sannan a ci gaba da abin da za. Na gode da kika Sai sa ake so in kana tare da mutum, kana tare da mutum da ke
Saboda sabon
Sai aka ce riƙa amanan kenan.
Na'am.
Yau inda bata riƙa da soyayya aka riƙa ba, da ya sai ta tuna da bata gaya maka menene ba, amma ta ce maka akwai wani abin da ka manta, kaga sai ka tuna.
Haka nan ne. Haka nan ne, haka nan ne. Abin da aka saba yau da kullum.
To maganan ki na ƙarshe, shi ma yi maganan shi na ƙarshe, maganan ki na ƙarshe da zaki yi ma al'umma ma'aurata, shawaran da za su ki ba su hadda 'ya'yansu.
Magana Magana na ƙarshe dai, yara muka mu sa yaran mu kuka ranar sallah, don wasu shega sun sa yaran su kuka ranar sallah. To kan mu yi ko ba komai, mu bari yaran mu su shaku da mu, su san muna da shi, su san ba mu da shi. Ba kullum ne ba kake da shi da ka sa ma yaro sabon riga ba. Ko da wani tsoho ne, ka bari yaro ya san kamar in babu wanga ma in aka samu shi yana munna kamar ni ma yau sallah ya mana ta sami wani abu mai kyau. Amma ka bari yaron ka ya saura, kai kullum kana nuna mishi kan kullum ya kwata ka sai mai sabo, to ran da babu shi ga shi yaro ya dame ka. To iyaye maza da mata ga baki ɗaya, mu haɗa kanmu, mu zama tsintsiya maɗaurin shi wuri ɗaya, mu so junan mu, ringa shawara da junanmu. Shawara shine muhimmanci. Wani abu kaka bari yaron ka da ya fira da kai yana tsoro, ko kuma kai uba in ka zo gida ya zama kaman gajata zuwa. Ke kuma uwa ki saba da kin gode in mai gidanki ya miki abu. In kuma kika tashi in kina da shi, taimaka ma mai gidanki ya rufa ma muku asiri. Kamar yadda ɗana ya magana, in kina da arziki ɓoye ki ba mai gidanki, mai gida gashi in ya so ka yi mana, ya yi ma yara, ya yi miki. Ke kuma ran da abin ya bunƙasa in ya samu, kin ga shi ya ringa tunawa da abin da kika yi mishi, shi ya san kamar ke mace ne mai rufa asiri. Allah ya sa mu rufa mu junan mu asiri.
Amin.
Mun gode ƙwarai. To kamin ya yi maganan shi na ƙarshe, da zo mun yi batun namiji, na batun kyauta kyauta, amma akwai wani namijin in kika yi wasa kina bayar bayar, yana da kyau ka bayar, amma wani namijin kuma wallahi in kika yi wasa na jikin shi ma ya ɗauki ya bayar ya yi kyauta da shi.
A wato wanga magana ni da ni kike wanga magana kenan.
Ya ɗauki ya kyauta da shi har ya rasa wanda zai
Wanda ya saba kyauta kenan.
To, maganan ka na ƙarshe, saboda mai ba da umarni yana can yana fitina na, wai to in gaya maka mata biyu gaba ɗaya zai mana ƙari insha Allah, kuma ke kuma da asuba zai zo gida cin abincin Allah da tun da asuba abincin ki ke nuna.
Dama ya Oh, insha Abinci yana nuna Ya
Allah da ya zo da asuba, ni kuma wai biyu zai bashi ya ƙari gaba ɗaya. To maganan ka na ƙarshe mu samu mu yi sallama.
Ba damuwa.
Ko da yake kamin mu yi sallama, muna jinjina ma barajen lafiya na Najeriya da shi da iyalansa, ko ba haka nan ba?
A gaskiya barajen lafiya, ga girman ka, muna godiya da irin hidiman da kake yi da mu da kuma irin zumunci da muka kulla da juna, mun zama kamar 'yan uwa.
Mun zama 'yan uwa yanzu.
Allah Ubangiji ya ƙara danƙon zumunci.
Mu da kai Amin.
Allah ya haɗa mu da alkhairi baki ɗaya.
Amin.
Amin summa amin. Mun gaishe ka, mun gaida iyalai duka masu kallon mu duk faɗin duniya, Najeriya, Niger, Libya, ina ne ko ina, muna jinjina musu, masu kiran mu, masu aiko mana da saƙonni.
Muna godiya
Akwai wata 'yar uwa mai Jidda tana son mu sosai. Muna da dai masoyai da dama, muna gaida su. Kamin in sallama in gaida waɗanda ke duban mu insha Allah, amma farko mai wannan gida Alhaji Hamza, da kai da iyalanka duka, wannan babban makaranta da ka kawo, Allah ya saka maka da alkhairi. Mu yi sallah lafiya, mu gama lafiya. Yi maganan ka na ƙarshe in samu in yi sallama.
Eh, to magana na ƙarshe dai zuwa ne ga maza 'yan uwana da mu duba mu manta da tunanin an ce mu a mun zama sukaye ana wannan, mu taimaka ma matanmu, mu duba matanmu, mu yi ma matanmu abin da ya dace. Duk wani abin da muka san za mu yi matanmu ya faranta musu rai, mu yi musu, amma kar mu manta da iyayenmu, saboda iyaye su ne ginshikin komai, su ne kai da
Haka nan ne.
Allah ya sa ku raka kuma da iyaye.
Iyaye mu su ne komai, mu namu sun rasu, amma muna da iyaye insha Allah.
Kina da iyaye.
Ina da iyaye, tunda ina da kai, ina da uwa, ina da uba, alhamdulillah.
Ni ina da suna national chief man da iya.
Muna da iyaye da dama, ga su Hajiya Aisha, duka iyayenmu ne yanzu, yayanni ne amma sun zama iyaye. In muna da wani matsala da mun gudu mun zo gurin su, insha Allah suna magance mana. Farko godiya zuwa ga Allah Subhanahu Wataala da ya gwada mana wannan rana. Allah ya kiyaye 'yan wannan gida Duka kamar yadda na soma, Alhaji Hamza, Allah ya kiyaye mana kai. JM Alhaji Zakariya, Allah ya saka maka da alkhairi. AFB Muhammad, Allah ya kiyaye ka. Alhaji AFB Muhammad, na gaishe ka. Isaac Lawe, ina gaida kai ƙwarai da gaske. Insha Allah waya in tuna miki da shinkafin sallah, bari in gaisuwa na.
Kai kasu damu.
Alhaji Ridwan, ga gaisuwanka, Allah ya kiyaye ka. Allah baban to baban Abdullahi kenan, Allah ya kiyaye mana kai da kai da matanka da iyalanka duka, mun gaishe ku. Imani mu masu aiki wannan gida duka, muna gaida ku. Mu yi sallah lafiya. Sardaunan Adarawan Ghana, yau in ana kira yau an ganka. Sardaunan Adarawan Ghana, na jinjina maka. Ajiya Aisha Obatampa, uwan kowa, uwan mu maganin kukanmu. Ni ce taku Gimbiya Ummul Hairi Jafar, nake cewa insha Allah za ku sake jin mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mu kasance lafiya.
Tuwane shi don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai iya raga wa kowa ba. Tuwane shi don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi.